Na rage. Gidan na rage. Gidan na rage.
Ya ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah!
Ha, Alhaji, lafiya? Wannan irin ihu da kake zabga fa?
Menene?
Ni za a raina ma hankali? Ya za daga zaman da muka a nan wurin mu shiga daki in fito in nemi jakata a rasa? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun fito min da kuɗi na wallahi.
A'a Alhaji, kai da ka shigo da jakar kuɗin ka aje da hannunka, ka ce ka neme shi ka rasa, bare mu da ba wacce ta ga kuɗin nan?
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko a cikin ku akwai wacce ta ga kuɗinsa?
A'a, ni ba wanda na gani.
Alhaji, dan Allah ka je ka nemi a inda ka ajiye jakarka. Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka, zaka zo ka neme ta gurin.
Eh, dakata. Kina nufin ni daga zuwa na cikin gidan nan yanzu yanzu na zaki ce ni na ɗau jakan kuɗi ko me kike nufi?
Ta saurara, ku saurara na ce, ku saurara, ku fito min da kuɗi na, in ba haka ba wallahi rai kowa zai ɓaci.
To ba sai ka ɗauka inda ka je ba, mu mun san inda ka je jakan kuɗin ka ne da zaka zo ka fitile ba.
Ke ni ba na son hayaniya ba wallahi, ba wani. Wai me haka ne, ni za ku raina ma hankali ne? Na ce ku fito min da kuɗi na ko? Eh? Ba me ku yi nufi? Eh?
Matarsa su
Kai wallahi ba zai yi fa.
ɗaya. Gidan ya hargitse ya ba mu sai ɗaya. Gidan na rage.
Wato abin da nake so na fahimta a nan shine, za ku fito min da kuɗina ko kuma ba za ku fito min batun muna shaida juna da ni da ku?
Kaga, dakata. Wannan wani irin abu ne haka? Yaya kai da ka zo ka aje kuɗin da hannunka baka gan shi ba, sai mu da ba mu san shigowar kuɗin ba za ka rinka tambayar mu kuɗinka.
Dole na rasa inda na ajiye ta tunda an canja mata matsuguni. Dole.
La ilaha illallah.
Alhaji, ba fa ka shigo da kuɗinka gidan nan ba. Ka je ka nemi inda ka kai kuɗinka.
Wallahi yanda Allah ya halicce ni na shigo falon nan na dawo na ɗora duwawuna akan kujerar nan, haka na ajiye jakan nan a gurin, hannu ne isa ya canja mata kuɗi.
Wallahi ni ne shaida.
Kai ne shaida, ka ji maƙiyin Allah. Wacce ta ɗau jaka cikin mu na munafiki.
Wallahi yadda Allah ya nuna min wannan jaka, Allah ka sa in ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam karab a kunne.
Ta ina zaka ga annabin? Kana shaidan zir.
Wa wallahi banda mata Alhaji ce ke da kin ga abin da zan miki a gurin nan.
Yi.
To wallahi ni dai ban ji ba ban gani ba.
Ah to, balle ni zuwan ɗazu-ɗazun nan.
Kin ga. Ki daina sa mun, ki daina sa kanki a magana ta. Saboda
Ina zuwa kai da Allah, ina zuwa nan. Ke ki rufe baki da Allah nan.
Kaina nake so in wanke.
Ba ruwana da wani wai wannan da take cewa ne ita wai zuwan kwanan, ba ruwana da zuwan yau, ba ruwana da wanda ya daɗe a gidan nan. Magana kawai fito min da kuɗi na kawai shine magana da nake magana.
Yanzu na gane inda ka dosa. Kana zargin mu kenan, kana nufin a cikin mu wata ce ta ɗauki kuɗin ka?
In ba zarge ku ba, kuɗin ne zan zargi kansu, kuɗin nake zargi kenan. Kuɗin ne zan zarge su.
Kana nufin mu barayi ne? To, idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba. Ka nemi wanda suka ɗauki kuɗinka ba dai mu ba.
Me kike nufi da ya je nemi wanda ya sace mai kuɗi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita in ta yawo ina neman tarihinki. To ni ba na haka. Kuma ni ba da ke nake ba, ki daina sa bakinki cikin magana ta. Ta kaina nake. Wanke kaina nake. Idan kin ga dama ki wanke kanki. Ni kaina nake wankewa.
Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba. Ni aka cuta, ni aka Ciwo mutunci aka ɗebe min dukiyata a cikin gidana, saboda haka ni ya cancanta ne kuka.
To ai kai ma kai ka samu huci a zuciyarka.
Ni ya cancanta ne kuka ba ke ba, saboda haka ni ba kukan ba ne abin damuna. Kuɗi na za a fito min da shi.
To ai gwanda dukan mu mu rusa kukan nan mu ji sanyi a ran mu gaskiya.
Sai ka ce makotan 'yan kwana-kwana, ku rusa kuka 'yan kwana-kwana.
Kaga ni fa duk wani matakin da kaga zaka ɗauka akan kuɗinka, ni fa ka ɗauke shi bana jin tsoro. Saboda ni na tabbatar ban ci buzu ba, ba abin da zai sa ni aman gashi.
Bare mu kuma da ba mu ga komai ba.
Haka kuka ce? Haka kika ce ke ma? Ke Dubai da haka kika ce? Haka kika ce Zubawu? A da kai ne shaida ta mulmuli. Kai ne to shi ke.
Amma kana ji, kar ka haka. Samun su a ɗaki, ni na san cajan da zan musu gaba ɗayansu. Eh.
Ai wallahi ba mu ka tozarta ka wulaƙanta ba, kanka ka wulaƙanta. Duk lungun da zaka shiga a garin nan ko kwararo za a ce ga mijin barayi.
Na muzanta kaina ko kuma nake ƙoƙarin na muzanta kaina. Da abin da ni ba za a kira barawo ba, dai a ce ga mijin barayi.
Ba dai a ce ga mijin barayi ba, sai dai a ce ga mijin wanda yau matansa shar da sunan sata.
A Alhaji, bacin waɗannan akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
A akwai wasu, dakata, akwai mutum biyu. Akwai mutum biyu.
Barayi su kenan.
Ga mulmuli da ni. Shine saboda ni kamun ban fita daga cikin wannan zargin ba.
Ni da kai muka yi maja, ba na san abin da za a ba wannan wasan, wannan wasan an ebo muku faro saboda
A ni ba ni magana, in dai magana kuɗi na ne ni wallahi ban sani. Officer, ku tafi da shi da Allah zan tafi da shi. A tafi da shi. Iska ce.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku jefa shi. Kuma tafi da ni gaba. Me kike kuka? Nace me kike kuka?
Yanzu Alhaji, duk soyayyen da ke tsakanina da kai, a kawo ni a mota ana a yiriri yiriri amarya, yanzu shine zaka sani a motar police a kai ni police station ko?
Kai wasila, alƙawarin mu ya riga ya bushe, ni mu da magana soyayya ce, na fi son kuɗi akan ki. Ni ba magana wani abu nan. A ba komai, in dai magana kuɗi ne ni gwaran abu nan. Mu tafi kawai, mu tafi. In dai magana kwatan haƙƙi ne gwaran mu tafi kawai. Mu tafi duk inda za mu tafi.
Allah muguwan nufaƙar ka, Allah i gaggawar raba ni da kai.
Ko ba haka ba? A kai shiru da bakinka, wallahi wallahi za su yi amfani duk da abin da ka faɗa a can.
Aina.
A can police station. Allah gwara ka shiru da bakinka. Mu je labai.
Mu a haka za mu tafi da mutanen 'yan sandan duk akan mu.
Mu tafi. Eh, kwatan haƙƙi ne ai.
Muna matan aure?
Ranka daɗe.
Yalla bai, kar ka hauni.
Ranka daɗe.
Ha?
Allah jikina ciwo yake.
Kar ka hauni.
Ah, na hauka.
Ha? Kar ka hauni yalla bai.
Zargin sa ake duk abin da za ka mai kai mai.
A matsayinka na amini na, ba zan taɓa bari kuɗin nan naka salwanta a banza ba. Ina gaya maka, ina neman ka bani haɗin kai yadda ya kamata.
A ba sani ba sabo. Na baka haɗin gwiwa da goyon baya 100%. Ni magana da nake so kuɗaɗe na su fito kawai shine, ba sani ba sabo.
Ina son mazaje irin ku.
A ba zan iya zan iya abin nan.
Kai, ba za ku fito da wani bayani wanda zai kawo wa doka sauƙi ba ko? Inspector, ina fatan an kawo tiyagas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Ɗauko shi.
Ah, ranka daɗe, ba a ina zuwa ba wata hanyar sai wannan guda ɗaya.
Hanyoyi kai, dukkanin sun da ke gani ina da inda zan ɗora su a lilo yanzu kaga kan mace a ƙasa ƙafafunta a sama.
Ozi, me kai ga haka ai? Maganar kuma sai a makance ai, in ido kuma ya da ƙasa ai ba labari.
To ai bincike ne. Kai, zan sa ka duro in rufe ka Allah. A kana ji ko?
Eh.
Za mu aje su a cikin sel. Za su yi wata ɗaya a cikin sel tukuna sai ka dawo.
Wata guda?
Eh.
Ah, to daga nan sai a yaya kuma?
Idan suka yi wata ɗaya a cikin sel, kowanne daga cikin idansu da fuskokinsu za su ba alƙali abin da yana so ne. Ka gane ko? Sai mu kai su kotu.
A to ina ganin abin da za a yi osi, na janye maganar nan ko ba haka ba za mu je gida gaba ɗaya da ni da su za mu sulhunta da abin nan. Kai, ku tashi mu tafi gida, ku tashi.
Kai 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 kai!
Bulbuli.
Na'am. Kar ka kawo mana nonsense al'amura a nan mana. Ka san da sulhun da kai za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a ba ma abin nan ba.
In matanka ne dokar taka ce? Kai, samun su a sel.
A a a osi,
Ka sa sel. A? Kai, ku sa.
kuɗin nan dai na ne ko?
Eh.
Ko ba haka ba ni na kama magana nan ko na ce na haƙura, ni zan je in sulhunta da mata na a gidan.
Na rantse da Allah wa'annan mutane sai sun ɗanɗana sel.
A
Tun shekaran jiya ba ku a sel nan. Ku sa su a cikin sel.
ranka daɗe. A ranka daɗe, ɗaya dakata.
Ka ku gara.
Ranka a a ranka daɗe, ka saurare ku dakata kaga a
Maraya ne yalla bai, maraya ne ni.
na rage na rage ranka daɗe. Ha
Ita doka ba mata haka. Ya muna kan sha'anin aiki zaka riƙa mana irin wannan?
Naji, amma akwai abin da nake so mu duba ni da kai.
Ha? To me za a duba?
In wani abu ne ma da don ka daɗe, don ka daɗe.
Me haka?
Allah ba inda zaka. Allah ba inda zaka osi.
Me haka? Bari in gaya maka.
A me?
Kaga?
Tau, wallahi osi ba inda zaka.
Ka bar gani fa muna abota da kai fa. Kaga kana shiga aiki na kana bata mu lokaci, wallahi zan haɗa ka da su ne.
Ni tun yaushe na manta cewa kai amini na ne, abokina ne. Ni na yi nadaman ma kasancewa ina abota da kai wallahi.
To ba ni hanya ba.
Kuma daga kanka bari ka je da kanka ba zan sake abota da ɗan sanda ba. Saboda haka fito min da matana kawai.
Na da ina fa ina zan fada da kai fa.
Wallahi su ci gaba, wallahi suka ci gaba da dukan mata na zaka zo uwar watsi da ni da kai wallahi.
Kai, ko ci gaba da dukan su. Ai
Uwar watsi za mu yi wallahi.
to an yi ruwa tsin sai me? Sai me? Ha? Ku take su, ku take su.
Kai musu magana su daina dukan min mata na fa. Su bani mata na fa.
Ba za ka ba ga hanya ya wuce. Idan kana so ki yi ido huɗu da matanka, to ki wani abu.
Wani abu kamar ya wallahi ba ta sa'u ba bindiga a ruwa wallahi ba ta sa'u ba. Ai gashi na rubuta baro-baro cewa beli kyauta ne. Me zan baka? Wallahi ba zan baka komai ba wallahi. Wallahi ba zan baka komai ba.
Oh, babu za ka bai?
Haba ba abin da zan baka.
Wato kai dan kasa nagari ko?
Eh sosai ma ka faɗa ne.
Yayi kyau. Muna sa irin ku, muna sa irin ku. A ci gaba da dukan.
A ka san Allah wallahi idan baka sa an daina jin dukan mata na wallahi za mu yi uwar watsi da ni da kai.
A ci da Wallahi, wallahi idan ba ki ba da wani abu, in ba ka kawo wani abu ba, wannan mata naka za mu kwana na dukan.
Wallahi wallahi na gaya ma. Ba sani ba sabo na rage ne fa ni. Ba sani ba sabo ina jan kunnen ka wallahi tallahi ina jan kunnen ka.
A take su da
A ya guri ya guri ya guri ya guri.
ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya haka, ku tsaya haka.
Me kake so ai ma?
Ah, kai ba ki san ban da zaka dan sanda ki masa ba?
Me kake so ai ma?
Ka ba da 30,000 kawai.
30? Wallahi ban ba da 30 ba.
Eh.
Wallahi ba zan baka 30.
Mata nawa ne?
Wallahi ban baka 30 ba. Ga 20.
Mata huɗu ga yaro naka kuma kai ga ki. Me wannan?
20 ne nan.
Me wannan?
20.
An gaya ma banzan dan sanda ne ni? Ni banzan dan sanda ne zan magana ƙwaya ɗaya kuma kana sa nan neman yi magana biyu?
Ga biyar nan na ƙara ma akai. 25.
Su wancan uban mu ya zai da su ne?
Ga 25 nan gaskiya abin da zan iya bayarwa kenan a fito mun da matana.
Kana daga murya fa, kana daga murya fa. Wannan kana mun wulakanci ba fa na sa irin wannan fa. Allah. Nawa ne ka bani ana?
25 ne.
Za a baka matanka. Kai ofisa. Gashi nan ku bashi matan shi. Ka je ka karbo su.
Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage.
Yau.
Matan sun cika ko? Su huɗu sai wannan ɗorin son ko?
Eh sun cika cuf cuf.
To, yayi kyau.
Sun cika. Yawwa.
Allah sai a kula fa. Yawwa, dan an ƙara kawa nan za ku gane kuran.
Ah, baka ji ba.
Eh. Allah kiyaye.
Idan mutum ya isa ina zuwa idan mutum ya isa ya rubuta min rasiti na kan kuɗaɗen da na bashi ya gani.
Kai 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 kai. A? Idan mutum ta isa ta dawo da su mana ta sake faɗa wannan magana.
To ai ba zai ba. Ka san sai da ka karɓa tukunna ka bani su kuma ga abin da aka ce.
Na?
Eh, ba nan tafi. Za mu haɗu.
Amma kai kai kai